Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin littafin Namijin Gaske. Cikin littafin Takobin Izza, littafi na 8. Wannan shirin Usman Inkiya da na san ke zamanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Sarki Shirkan ya ɗaga takobi sama ya ce, mazaje a afka, kar a bar ɗayansu a raye, dankali a tare kudu da arewa, gabas da yamma, dakarun haɗin gwiwa suka yi ihu, suka fasa kururuwa, suka tunkari dakarun Funari da mugun nufi. Ganin haka Yarima Furna ya ɗaga murya ya ce, ‘'Yan uwana, ku sani mutuwa dole ce, amma miƙa wuya kasawa ne, lallai ba za mu sallama ba. Ya kausa zancensa ya ce, a mai da takubba, a yi amfani da baka da kwari domin aika saƙonnin mutuwa. Dankali cikin sauri dakarun Funari suka mai da takubba tamkar ƙiftawar idanu, suka fidda baka da kwari suka fara aika mana maƙiya saƙon mutuwa. Suka riƙa sakin harbi ta ko'ina, tuni dakarun haɗin gwiwa suka fara bazawa lahira. Kankace haka an kashe su ba adadi, amma a haka su ma ba su karaya ba, ba su ja da baya ba, duk da kashe su ake yi. Da tunkaran dakarun Funari suke suna ihu, ƙiris a haɗu Funarawa suka mai da baka da kwarinsu, suka fidda takubba tamkar iblisai, suka afka magayyan dakarun haɗin gwiwa. Nan aka kashe mai da ƙaramin yaƙi mai tada hankali, aka fara asarar rayuka ta kowane ɓangare. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, domin kisan kiyashi ake ma ƙabilun Funari, duk da cewa su ma suna kashe dakarun haɗin gwiwa. To amma kisan da ake musu ya zarce misali. Hankalin shugabannin Funarawa ya tashi, suka rasa mafita. Tabbas in dai aka ɗauki tsawon sa'a 3 ana gwabzawa, to fa sai an nemi ɗan ƙabilar Funari ɗaya an rasa. Tabbijan. Yarima Furna ya kurara ihu gami da ambaton wasu kalamai waɗanda mayaƙan Funari ne kawai suka santa. Yana rufe baki ilahirin Funari suka dawo tsakiya suka cure a guri guda. Yarima Furna da Yarima Kumar da wasu dakaru suka fuskanci birninsu, suka fara tafiya suna yaƙan maƙiya. Dankali tamkar jirgin ƙasa haka dakarun Funari suka ɗau layi, inda gefe da gefe da baya gwarazan Funari ne irin su Sarki Fatil, Gimbiya Safira, Jaruma Suhana, Fatila da Sarauniya Adira suka kasa suka tsare duk wani tsinanne da ya kawo wa mutanensu farmaki sai sun ƙare, kuma sai ya baƙunci lahira. Ho ho! Da ƙarfin tsiya Yarima Furna da Kumar suka fasa dandazon maƙiya, suka fice da masifa, suka isa ƙofar birninsu, suka tura dakarunsu ciki aka garkame ƙofa, inda Yarima Furna, Kumar, Suhana, Fatil da Fatila, Safira da Adiya suka juya suka fuskanci maƙiya. Turkashi ko da gwarazan shugabannin Funari suka tura jama'arsu cikin birninsu, aka kuma garkame ƙofa, sai suka juyo a fusace suka fuskanci gayyar dandazon maƙiya suna muzurai. Sarki Shirkan ya yi tsawa ga dakarunsa mazaje ya ce, ku kashe min tsinannun nan, ku karya ƙofar birnin, ku afka ciki ku kashe kowa, hatta kazar birnin kar a barta a raye. Ho ho! Dakarun haɗin gwiwa suka yi ruri gami da ƙaraji tamkar wasu zakuna suka tunkari Funari. Tabɗijam, wani aiki sai mai shi. Yarima Furna ya furta wata sarƙaƙƙiyar kalma, a tare suka miƙa takubbansu sannan suka buɗe tafukan hannayensu. A tare suka nuna dandazon maƙiya da ke tunkaro suna ambaton waƙoƙin tsafi. Summara surum mazurum mazurum batun turu jar uba, tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne. Suna rufe bakunansu sai wata baƙar guguwa ta tashi ta turnike ko'ina. Guguwar ta yi rimi tamkar za ta taɓo sama. A ƙarshe guguwar ta afka ma dakarun haɗin gwiwa, ta riƙa suransu tana watsi da su. Oho! Sai dai ga guguwar ta sungumi doki da maharin doki ta watsa su ta duniyar cikin daƙiƙu 300. Guguwar ta yi ma dakarun sarki Shirkan mummunan ɓarna, ta hallara kaso 7 cikin 10. Wayyo! Ai ko da Yarima Furna ya fahimci cewa sun karya lagon maƙiya, sai ya yi tsawa yana mai cewa, ‘'Yan uwana, lokacin sara da suka ya yi, mu fidda takubba da garkuwa domin ƙare zance. Oho! A tare suka fidda makamai sannan suka kwantsama ihu tamkar an harba su, suka fita a guje, suka faɗa cikin baƙar guguwar nan suka fara sana'arsu. Sana'ar maza, aikin da rago baya yi, tamkar aljanu kamar shaiɗanu. Haka sai Yarima Furna suka riƙa mazaje kisan gilla. Jaruma Suhana gunji take tana wani gurnani kamar mahaukaciyar damisa. Haka take kai ma maƙiya gwabta, a kora guda sai ta kashe mazaje 40 ko 70, ko ta kai.
A kora guda sai ta kashe mazaje 70 ko 70, in ko ta kai suka sai ta soke 100, ta riƙa juƙi tana shawagi a tsakiyar abokan gaba tana raba musu mutuwa kyauta. Ho-ho, ba kyau ba daɗi. Sadauki Fatil, ƙarfin halin mai shi, ƙarfin jalin mai shi, domin ya zamo toron giwa, tattake mazaje yake yana tura su zuwa lahira, sai magiya kawai. Sai mai gayya mai aiki Sarauniya Adiya da 'yar uwanta Gimbiya Safira Mandiya yaƙi suke a tare da salo iri ɗaya, kisa suke ba shari'a tamkar 'yan matan Iblisai, har wani tashi sama suke yi suna aika saƙon mutuwa. Al'amarin Jaruma Fatila kuwa al'amarin ya firgita kowa. Ho-ho-ho, Jaruma Fatila ta haukace ta tsunduma a cikin sharafar yaƙi, kisa take ba lissafi, duk inda ta juya sai dai ka riƙa ganin tulin gawawwaki, jini na fallatsi kamar damisar da aka kwashe ma 'ya'ya, tamkar fusatacciyar macijiyar da aka yi mijinta kisan gilla a gabanta. Gunji take gami da ƙugi tamkar zakanya, sara da suka take ba ji ba gani tamkar makaho a filin daga. Baki ɗaya ta rikita maƙiya, ta dama 'yan maza kuma ta wurgiza musu lissafi, domin duk inda ta dosa sai maƙiya su tarwatse danƙari, ta jiƙe da jini tamkar ta faɗa kogin jini, ta zamo abin tsoro kamar dodanniya. Kai tsabar masifa da Fatila ke sauke ma dakarun haɗin gwiwa sai da suka riƙa zubar da makamansu suna miƙa wuya, amma ina, Fatila bata damu ba kuma bata saurara ba, kisa kawai take tamkar annobar mutuwa. Cikin daƙiƙa 4,000 gwarazan Funari suka tarwatsa gayyar tsinannu, sai ya rage saura Sarki Shirkan da amininsa Sarki Gulam danƙari. Hankalin sarakunan ya tashi ganin an hallaka tarin dandazon dakarunsu. Sarki Shirkan ya daƙarƙare ya kwarara ihu ya zara takobi zai afka ma Yarima Furna, amma sai Sarki Gulam ya riƙe shi ya ce, a'a amini na, ka sani matukan muka faɗa ma yaran nan to fa tamu ta zo ƙarshe, domin a halin yanzu suna cikin sharafar nasara ce, lalle mu janye jikinmu domin sake shiri. Shi kansa Sarki Shirkan ya san gaskiya abokinsa ke faɗa masa, saboda haka ya mai da wuƙarsa sannan suka ɓace ɓat. Sarauniya Adiya ta ce, tsinannu tambadaddu, za mu sake haɗuwa. Daga nan suka koma cikin birni da murna. A wannan rana ce Sarauniya Adiya ta yanke wani hukunci inda ta tara ilahirin Funari ta ce, ya ku jama'ata, na yanke hukunci kuma babu mai ɗaga ta cewa ni Sarauniya Adiya yau za a ɗaura min aure da Sadauki Fatil, sannan Yarima Furna zai auri Fatila, sannan Yarima Kumar zai auri Jaruma Sahana, sai ‘yar uwata Safira wato Gimbiya Mandiya za ta auri sarkin yaƙi na Sadauki Juban. Tana rufe baki fadar ta buɗe da ihu da tafi, sannan dukkan wanda aka ambata suka rungume juna. Take malamin bauta Kufan ya ɗaura musu aure. Kwanaki 7 suka yi suna cin amurci sannan suka yi halaman tafiya inda suka yi sahu. Sarauniya Adiya ta ce, daga yau za mu ɗauki hanyar Kandahar, babu abin da zai sake tsaye da mu, ruwa da iska, mutum ko aljan. Tunda tawagar Funari ta ɗauki hanya suka nutsa da tafiya a cikin ƙungurmin daji, sai da suka kai shekara guda cur ba su yaɗa zango ba. Sun yi arangama da miyagun namun daji, aljannu da shaiɗanun mutane, sun yi asarar rayuka su da suka ɗauki hanya su 200,000, amma sun koma su 70,000, sai dai mata sun haihu a wannan tafiya. An samu jarirai sama da 10,000. Tabbas Funarawa sun jigata, sun yi baƙi, sun yi muni, sun koma tamkar arnan daji. A kwanaki 660 tawagar Funari ta isa iyakar dajin Uduwa, ta riski dajin Kandahar. Funarawa suka yi tozali da tashin hankali wanda ba a samu rana inda tsoro da fargaba ya kama su ba. Da yawa sun yi dana sanin wannan tafiya, sun yi fatan dama a ce sun tsaya a ƙasar Hindu, 'yan uwansu mutane sun hallaka su a madadin zuwansu wannan guri mai taken turakan mutuwa. Ba komai ya tashi hankalin Funarawa ba face ido biyu da suka yi da dajin Kandahar. Daji ne mai ban tsoro, yana da tsananin duhu domin ba a hango komai na cikinsa. Zubi-zubi akan ji ƙara da ihu a cikin dajin, sai a ga tartsatsin wuta ya tashi ya sama, ya yi haske wani sashi na dajin. Wayyo, a duk lokacin da wannan haske ya haske dajin, Funari suka yi tozali da muggan halittun da suke cikin dajin, da yawa kuka suke fashewa da shi. Don mace mai ciki kuwa da ta ga wani mummunan aljanin take naƙuda ke kama ta ta haife ɗan cikin nata ba tare da ta shirya ba. Wata kuwa ta ma bar duniyan kenan, tirƙashi. Tabbas in ka kira dajin Kandahar da kurman daji ba kai kuskure ba, domin wani zubin sai ka ce an kacame da yaƙi a cikinsa, inda Funarawa na gefe za su riƙa jin ihun mazaje da ƙaran haɗuwan takubba gami da ƙugin Gami da ƙugin fitar rai, inda wani lokacin ko za su ji daji ya ɗauki kiɗa da waƙoƙin gidan biki, ihu da shewa har da tafi. Kai al'amarin Kandahar sai shi, domin wani zubin Funarawa na nan a gefen dajin cikin tashin hankali za su ga tawagar mayaƙan sadaukai masu tarin yawa daga jinsin aljannu bisa giwaye sun shiga dajin Kandahar da ɗamarar yaƙi. Amma cikin daƙiƙun da ba su wuce 60 ba sai ka ga giwayen sun fito a guje, duk an yanka mahayansu an ɗaura bisa giwayen tamkar awaki ko kaji. A wani lokutan kuma sai su hangi aljan da aljan su biyu suna gwabza yaƙi, sai su kai koma suna kokawa ta ko'ina, sai ta kai komo ta ko'ina. Ina sai dajin ya ɗaura, sai kaga dajin yana rawa tamkar zai kife. Kwantsami duk wannan balbalin bala'i da ke tashi a cikin dajin Kandahar, Funarawa na gefe suna kallo tsawon kwanaki 30 suna gefen dajin, sun kasa motsawa, sun kasa tsugune, sun kasa zaune, domin a iya waɗannan kwanaki 30 ɗin da suka yi babu wanda ya iya rintsawa, ga tsananin yunwa da ƙishin ruwa, domin duk abin da ke gefen Kandahar da cikinsa baya ciwuwa ma baƙonsa. Tabdijan tilas shugabannin Funarawa suka shiga tattaunawa domin neman mafita. Lokacin da suka fuskanci juna, Sarauniya Addini ta numfasa ta ce, ‘Yan uwana, mun shiga tsaka mai wuya, gashi mun iso Kandahar, gashi kuma zai yi wuya mu iya ratsa Kandahar domin masifar da ke ciki. Zai yi wuya mutum ya ratsa ta ya rayu, yanzu menene shawararku? Shiru ya ratsa a tsakaninsu. Aka rasa mai cewa komai, tabbas samun mafita zai yi wuya. Can Gimbiya Safira ta ce, a gani na mu koma da baya mu samu wani yanki a dajin Sambal mu kafa gari, idan har mun samu natsuwa da abinci sai mu sake tunanin. Shiru ne ya ƙara ratsawa, can Sadauki Fatil ya numfasa ya ce, shawaran Safira na kan hanya, ni kam ina bayanta. Yarima kuma ya ce, ni kuma a gani na mu ci gaba da zama a wannan guri game da tattaunawa, tabbas nan da makonni 3 za mu samu mafita. Da sauri ta ce, ina tare da kai, lalle kada mu ja da baya, mu ci gaba da tsayawa a wannan guri har mu samu mafita. Jaruma Sana ta ce, a'a, ku sani ci gaba da zaman mu a nan ba zai yiwu ba, domin yunwa da ƙishin ruwa kawai za su iya hallaka mu. Lallai shugabanni ku sani jama'ar mu na cikin wani hali, domin jama'ar mu na dab da fara mutuwa. Ta ɗaga murya ta ce, kawai abu ɗaya ne zai faru a wannan waje, ko dai mu dunguma mu afka cikin wannan daji, ko kuma mu juya da baya. Fatila ta ce, juyawa da baya yana nufin mun karya tarihin ahalinmu, sannan afkawa cikin wannan tsinannen dajin yana nufin shafe ahalinmu a doron duniya. Jin maganar Fatila sai kowa ya tsit, zubur zumbur Yarima Furna ya miƙe ya kurara ihu, ya jijjiga takobinsa ya ce, na rantse da ƙima da daraja irin na kakannina ba za mu koma da baya ba, sannan ina cewa za ku ci gaba da tsayuwa, sannan babu batun cewa za a ci gaba da tsayuwa a wannan waje, ni kuma zan faɗa wannan shu'umin daji, lallai ku saurari fitowa ta nan da kwanaki 7, in har ban dawo ba tabbas na mutu, sai ku sake shiri. Sarauniya Adira ta ce, a'a Furna ya ce, eh. To jama'a, a nan za mu dakata cikin littafin Takobin Izza, littafi na 8, wanda ne Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Mobile TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Mun bar ku lafiya.